To daga ƙarshe dai mahaukacin kare ya fito ya gaya ma duniya dalilin da yasa ya shaƙe ma Iran zaiti, sannan kuma ba sa ga maciji da ƙasar Iran. Mahaukacin kare ya tabbatar da cewa wannan yakin da yake yi fa da ƙasar Iran, wanda ya shaƙe mata zaiti har yanzu suka kasa zaman lafiya, ba wai iyakan shi yake ma wannan yaƙi ba, taimakon duniya gaba ɗaya yake yi da kuma duniyar Yahudu da kuma wato Tarayyar Turai. Saboda in ba dan da yana wannan yakin da Iran ba, da idan Iran ta mallaki makamin nukiliya, da yanzu duka mutanen duniya Mr za su rinka kiran yan Iran. Sai a ce Mr Abbas Araghchi, sai a duka Mr Mas'ud Pezeshkian, duk duniya kowa zai duka masu. Idan suka je a zauren Majalisar Ɗinkin Duniya za a karrama su saboda sun mallaki abin da duk duniya take tinƙaho da shi. Wato kenan ya kamata duniya ta haɗa ƙarfi da ƙarfe domin a jinjina ma shi mahaukacin karen Amurka, sannan kuma in ma wani abu ne a ƙara ɗaukar kuɗaɗe a bashi, saboda aikin da yake yi na taimakon duniya ne ga baki ɗaya, ba wai taimakon ƙasar Amurka kaɗai ba. To kun ji dalilin da Donald Trump ya kawo na cewa dole ne ya ci gaba da matsa ma wato Jamhuriyar Musulunci nan ba, kuma dole ne ya ci gaba da yaƙar su har sai ya tabbatar da cewa ya murƙushe shirin su na mallaka wannan shahararren makami wanda duk duniya take tsoro a halin yanzu. Kasancewa wannan makami a hannun Iran ba ƙaramin hatsari bane a duniya gabaki ɗaya. Sunana John Tech, mai kawo rahoto kai tsaye da Gabas ta Tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. To amma ku me ra'ayinku tattare da wannan rahoto na cewa wai Donald Trump yana ma duniya jihadi ne, ba wai ƙasar America kaɗai ba? Mu haɗu comment section. Allah ya samu dace, na gode.
Wato na ga mutane da yawa, duba da irin nasarar da Iran take samu a wannan yaƙi tsakaninta da Amurka da Isra'ila, gani suke kamar yaƙin ya zo ƙarshe, Iran ta yi nasara, amma yaƙin nan is far from over, ka gane? Yaƙi ne zan iya ce maka yanzu za a fara, ko kuma ma yanzu aka fara. The only advantage da Iran take da shi shine yanzu ta samu leverage, ka gane? Tana position inda yanzu ta fi ƙarfin a mata regime change na farko. Tana position din yanzu ba a isa a saka mata doka ko kuma a mata katsalandan shiga cikin kasanta a destroy ba. Tana position din da a daidai take a buga da ita, ka gane? Idan ka ga wannan yaƙin yau an ce ya kare, ya kare, to Isra'ila kwata-kwata ta daina existing a wannan wurin ne. Kuma bari ka ji wani dalili ma mai ƙarfi, shine ita Isra'ila da ka gani, tattalin arzikinta ba a cikin ƙasanta yake ba, ka gane? Duk wasu gadaranta, wasu kaddarorinta, wasu kimiyyanta, wasu duk wani abu da yake kawo musu kuɗi, multi-billion dollars investment ɗinsu, su ne kamfanin Microsoft, kamfanin Nvidia, Facebook, kamfanin Coca-Cola. Duk wani abu da ka sani ake yawan yin shi, mafi kaso mafi kai su ne kasuwancin duniya kawai, ka gane? Akwai waɗanda suke da tunanin cewa Isra'ila ta riga ta achieving Greater Israel ba dan yanzu, ka gane? Yanzu Iran tana kalubalantar wannan Greater Israel ne, kuma ni ma na gamsu da wannan, ka gane? Already ba ta achieving Greater Israel already, ni a ganin ta achieving. Me yasa? Wannan Greater Israel din ba wai yana nufin cewa za ta zo ta mulke ku ne kamar bayi irin zamanin da ba, ka fahimta? As far as tattalin arzikin ku tana gadara da shi. Yanzu Isra'ila duk wani abu da ya shafi tattalin arzikin ƙasashe a duniya tana participating, kusan ita ne jigo, duba da irin ilimin ta na kimiyya. Bari baka dabaran su. Idan suka same ka yanzu kana da wani baiwa, ka fahimta? Kuma suka fahimci wannan baiwan kuɗi ne, amma kuma ba wanda ya damu da kai, za su zo su saka kuɗin su, su saka wannan ilimin naka ta riƙa kawo kuɗi. Idan ta tashi kawo kuɗin kuma, su ne za su biya kana musu aiki ne, suna amfani da ilimin ka, kuma dama su ma suna da ilimi. So ilimin su ba wai su ne suke da ilimin kimiyya na kere-kere ba, a'a, su suke juya duk wani masu ilimin kimiyya. Allah ya sa mutane sun fahimci. Kamar yanzu ne ka samu mutum maybe a Kano yana iya kera batira, sai ka zo da kuɗinka ka ɗauke shi ka buɗe masa kamfani, ya zama kamfanin tana kawo billions of kuɗi, amma ka zama kana biyan shi. Ka ga lissafin ku kuke determining masa yadda kuke son kasuwar ta tafi, yadda abubuwan ku ne kawai kasuwanci. Haka suke da abu da kasuwancin duniya. Shi yasa ka ga idan aka ce Amurka ita ne world power, kai tsaye ba za ka ce Amurka ba, saboda sai dai ka ce Isra'ila ita ne ma world power, saboda duk wani positions na faɗa a ji masu juya Amurka kusan Isra'ilawa ne. Yahudawan Isra'ilawa su suke mulkin, so automatic su suke mulkan duniya. Sun riga sun karɓe Middle East. Saboda me yasa? Abincin da Saudi Arabia suke ci da ƙasashen Gulf, wannan yankin Middle East din, su suke producing musu, su suke ba su kusan abubuwan da suke buƙata na rayuwa, ka gane? Suna iya detecting ma gwamnati me za ta yi, me suke so ba za ta yi ba, za su iya. So already sun riga sun karɓi wannan Greater Israel din. Yanzu yakan Greater Israel din ake yi, shine abin da Iran take yi. So mutane da yawa da muna tafiya akan cewa suna so su achieving Greater Israel, sun riga sun achieving Greater Israel, saboda su suke controlling Middle East gaba ɗaya, Dubai, duk Saudi Arabia su suke controlling din wayan gwamnatin su ne. Idan yau Amurka tana mubaya a Saudi Arabia, tana mubaya a Amurka, Amurka ma take mubaya amma Isra'ila. So abinda Isra'ila take so A yi da Saudi Arabia shi take shi Amurka take yi. Kamar yadda ta tilasta ta yaƙin nan, tana gani ba favor ɗinta, tana gani ba interest ɗin Amurka, amma still take yi bayan da suka iya. So yanzu Iran tana yakar Greater Israel ne, ana yakar Greater Israel ne. Ba wani Greater Israel da yafi wanda yake faruwa a yanzu, ka gane? Babu shi. Duk anticipation ɗinmu a baya shine wannan Greater Israel ɗin irin za a zo su gama su suke mulka, sojojinsu ne ko ina. Ba haka bane, suna mulkan duniya already. Kalubalantar su yanzu ake, shine maganan gaskiya. So idan ka ga an yi nasara akan su, to an kifar da su gaba ɗaya ne. Ofis zai ɗauki tsawon lokaci, ba ran muku ba, zai ɗauki lokuta mai tsawo, amma muna alhamdulillah za mu ce, saboda yanzu Iran is in a better position da za ta iya fuskantar su gadan-gadan ta buga da su, kuma tana samun nasara haka, kuma za ta ci gaba da samun nasara haka muke hoping, insha Allah. So Allah ya taimake mu, Allah ya samu dace.
Da yawa suna ta tambaya na, wai menene ya sa ƙasar Iran take farautar rayukan Netanyahu da shugaba Trump na Amurka, bayan da aka ga shugaba Trump din na Amurka an yi smuggling din shi a wani kwantena ko mota na ɗaukan abinci ko kaya a airport saboda gudun kai hari na ƙasar Iran? Bari dan baku bayani a taƙaice. Na farko, a shekara ta 2020, a wata 3 ga watan Janairu, shugaba Trump na Amurka ya ƙaddamar da hari akan General Qasim Soleimani, shugaban rundunonin soja na ƙasar Iran, a ƙasar Iraki kusa da babban filin jirgi na Baghdad, ya kashe shi. A shekara ta 2025, shugaba Trump na Amurka, bayan ya dawo mulki, ya ƙaddamar da hare-hare da shi da Netanyahu akan Iran a tashoshin nukiliyansu na Natanz da Fordo da Isfahan a ƙasar Iran. Yaƙi ya ɓarke, aka yi kwana 12 ana gwabza yaƙi, aka kashe wasu kwamandojin ƙasar Iran. Sannan a shekara ta 2026, shugaba Trump bai tsaya nan ba, ya ƙaddamar da yaƙi a 28 ga watan Fabrairu, wanda har ya sanadiyan kashe Ayatollah Ali Khamenei, shugaban addini na ƙasar Iran, da wasu kwamandoji da suka hada da General Ali Reza Tangsiri, Ali Larijani, General Muhammad Pakpour, Ali Shamkhani, Muhammad Bagheri, Abdulrahman Musavi, Gulam Reza Mahrabi da Mahdi Rabbani da Bahram Hussein da sauran kwamandoji, wanda shugaba Trump na Amurka ya yi ɓanna a ƙasar Iran fiye da tunanin mai tunani. Shi yasa yanzu suke farautan shi saboda kisa da ya musu, banda al'umma talakawa sama da mutum 11, 11,000 da ya kashe. Shin kun ga shugaba Trump ya cancanci irin wannan da ƙasar Iran, ko su yi haƙuri su ƙyale shi, duk da yana neman tsagaita wuta da neman sulhu? A yanzu ma ba ma a yaƙin, an tsaya.
Strait of Hormuz dai har yanzu ba a buɗe shi ba, saboda har yanzu ba a sama amincewan bangarori guda biyu tsakanin ƙasan Amurka da kuma ƙasan Iran. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkamu da sabon safiya a cikin wannan 12 ga watan 8 2026. Kamar yadda kuka sani cewa ana nan ana ta taɓurga dangane da sanya hannu, ana jira domin a buɗe hanyar Strait Hormuz kuma, amma hakan bai kasance ba. A gefe guda kun ga sanarwar cewa Ilhan dai Umar, wadda ta takarar nan kuma ta ƙara lashewa a wannan karo ita ma. A dai lokacin da suke ganin cewa kamar ƙalubale ne a ce ga Ilhan, ga Zohran, sannan kuma ga Al-Sayed, dukansu a cikin Amerika ne kuma suke takara, kuma kowanne yana matakin nasara ne. A daidai gefe guda kuma an hango wani jirgi a can wanda Amerika ta kai mashi hari, wanda take cewa wannan jirgin ya so ya ƙetare Strait Hormuz, wanda kuma ba tare da amincewan ƙasan Iran ba. A daidai lokacin da mutane suke cece kuce, yaushe Amerika ta koma taimakon ƙasan Iran a cikin wannan yanayi? A ɓangare guda kuma an hango bidiyo na Netanyahu yana cewa ko yana nan ko da in dai yana da rai, yana nan a matsayin shi na prime minister, ba fa zai taɓa barin Iran ta mallaki makamin nukiliya ba, ko da ko sun amince tsakanin ƙasan Amurka da ƙasan Iran akan wannan yarjejeniya nasu da suke nema su cimma matsaya na su daina yaƙi kuma a samar da abubuwan da ake buƙata. A daidai gefe guda kuma shugaban IRGC yake cewa to fa su fa ko da yaushe a shirye suke, kuma makamansu sun dawo da makamansu da ƙarfi, a suna tsare kuma suna shirin ko ta kwana, duk lokacin da abin ya ɓaci su ma fa za su iya mai da martani, babu abin da ya sha masu kai. Amma sai dai suna fatan cewa a samu maslaha shine mafi alkhairi. Sai dai ake cewa haɗin kan nan da aka samu tsakanin Pakistan da Turkiya da kuma a ƙasar Saudiya, ana sa ran zai haifar da mai idanu, kuma wannan yarjejeniya ne wanda zai ɗauki tsayin shekaru ana tare. Wannan kuma ana sa ran daga nan idan ya ɗaure ma, kamar yadda China take ba su shawara cewa su haɗa ƙasashen Laraba gaba ɗaya, idan suka haɗa kai to babu wata ƙasa da za ta cutar da su, kuma su cewa su ma suna da ƙarfi kuma suna da iko. A gefe guda kuma Burkina Faso, shugaban ƙasan ya ce yanzu yana ƙoƙarin yadda shi ma zai ƙoƙarin a yi haɗa nukiliya Plan ɗinsu yanzu abin da suke fama da shi kenan Afirka, wanda kuma yana sa ran a cikin Afirka nan ya zamto su ne na farko wanda za su kirkire nuclear power, wanda kuma ana ganin cewa hakan shi ma zai fuskanta wa'ansu kalubale masu yawa, da cewa Afirka nan babu ƙasa da ta mallake ta, amma kuma shi ya yi hoɓɓasa zai cewa shi soja ne. Wannan shine abin da wa'ansu 'yan Najeriya suke cewa, to su karan kansu Najeriya da ake cewa giant of Africa, amma ita me yasa ba za ta irin wannan ba? Wannan kuma ya rage ga mai faɗa rijiya, amma dai 'yan Najeriya suke ta wannan cece kuce. A daidai lokacin da yaɗa abu ya yaɗa sa hannun da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi na ƙarin albashin ma'aikata, abubuwa suka yaɗe duniya, suka yaɗa ƙasa Najeriya, ana cece kuce, ana cewa to gaskiya yayi abin ƙoƙari, abin ayaba ne, amma kuma duk da haka ba za su bashi ya wuce ba, domin abubuwan talaka suka fuskanta, suka sha kuba, suna tsoron kada kuma ya wuce a ƙara komawa gidan jiya. Wa'innan su ne al'amuran suke faruwa a gefe guda. Daidai kuma an hango cewa kamar Houthis da Saudiya an yi wani famami, wanda Houthis kuma ta kai wani ataki wanda kuma kowa bai ji daɗinsa ba. A daidai gefe guda kuma ana ganin cewa an ƙara rushe tsakanin Ukraine da Rasha, an samu wani habaɗin wuta wanda kuma a Rasha ta kai mata hari, sannan kuma ita kuma Ukraine ita ma ta mai da martani. Sai dai shugaban ƙasar Ukraine ya ce yana fuskantar ƙalubale ta ɓangare daban-daban, duk da cewa makamai sun yi ƙasa, masu taimaka mashi kuma sun yi ƙasa, yana neman ɗauki ta duniya. Sannan ita kuma Rasha tana ƙara samun taimako ta North Korea, wanda kuma hakan yakan iya bashi wahala, kuma yakan ganin kaman gwamnatin shi za ta iya kifewa a cikin ƙarƙashin lokaci guda. Sai dai kada kuma ta Yoshi ta ce ta kama wa'ansu wurare ko kuma unguwanni ko kuma wa'ansu local government guda biyu. Wannan su ne halin da ake ciki a yanzu. Nan da zuwa anjima kuma da abin da aka tauna, insha Allahu rabbi, za mu kawo muku su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni ne naku Idris Haruna Mai Nama Falla da nake cewa a huta lafiya.
To jama'a, da dumi-duminta, ƙasar Dubai ta gano gaskiya, sannan ta gano matakin da ya kamata a ce ta ɗauka akan Iran tuntuni, ba wai hayaniya da bin zugar ƙasar Amerika ba. Yanzu dai jirgin wato gwamnatin ƙasar Dubai Emirati ya tashi takanas ta Kano daga Abu Dhabi zuwa babban birnin Tehran na ƙasar Iran domin a tattauna da wakilan ƙasar Iran. Sa'an nan kuma ba wai hayaniya ta dace su ci gaba da yi da ƙasar Iran ba, a'a. A tsaya a sulhunta da ƙasar Iran shine kaɗai mafita, saboda babu wani mutum da zai iya ƙasar Iran a yankin Gabas ta Tsakiya da Yammacin Asiya. Yanzu dai ana ganin kamar za a tattauna batun wato jituwa tsakanin ƙasar ta a ita ƙasar Dubai da ƙasar Iran. Sannan kuma akwai yiwuwar za a tattauna batun tsakaita wuta tsakanin ƙasar Iran da ƙasar Amerika. Wato kenan ila akwai wani sako da shi Donald Trump ya miƙa ma ƙasar Dubai din domin ta kai ma wato ƙasar Iran, saboda sun gama shiga tsakani a da sun kasa cimma wannan yarjejeniya saboda zafafan kalaman da Iran ta yi a wannan sati, wanda ko jiya wato sakataren majalisar koli na majalisar tsaron ƙasar Jamhuriyar Musuluncin Iran ya tabbatar da duniya cewa ba za su taɓa sauraron ƙasar Amerika ba har sai sun miƙa tabbacin cewa za su tsaya akan sharuɗan da ita ƙasar ta wato Iran ta gindaya masu. Sa'an nan kuma ana tsammanin cewa za a tattauna batun yadda za a yi a buɗe ma ƙasar Iran dukiyarta da aka daskara asusun ƙasashen waje, wato frozen asset na ƙasar wato Iran kenan, wanda ana tsammanin cewa za a ba mata kuɗinta kuma za a mai mata kuɗinta domin kawai a zauna lafiya. Kasancewa wannan yana daga cikin sharaɗin abun da Iran ta faɗa cewa idan ana so a zauna lafiya dole sai an mata wannan. To a ganin ku, wannan sulhu da ƙasar Dubai take nema da ƙasar Iran a halin yanzu zai kawo wani sauyi a irin kausasan kalaman da Iran da na cewa babu ta babu sulhu, sannan kuma yankin Gabas ta Tsakiya ba zai zauna lafiya ba? Sunana John Tek, mai kawo rahoto kai tsaye da Gabas ta Tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya.
Mu muna kalubalantar gwamnan Niger ne. Kure ya ce mu zo mu gane wa idon mu gaskiyar lamari, don abin da ake gaya mana ƙarya ne. Shine muka yi tattaki muka zo domin a tabbatar mana da abin da muke faɗa ba daidai bane, sai mu koma mu canja layi.
Mun zo ganin aikin da gwamna yi ne. Ya san dama mu muke kalubalantar shi a social media. Shi da aka ce mu zo mu ga aikin da yi, mun zo ne mu gani. In mun gamsu sai mu gaya ma jama'a mun gamsu, in ba mu gamsu mu ce ba mu gamsu ba.
Kowa ya sani, wanda ya san fuskata, ina ga ba a halicci wani ɗan adam a duniya wanda yake kalubalantar gwamnan Neja wanda ya kai ni.
Renin wayo ne kawai, pure pure renin wayo ne. Wa ibo irin su Amin Jetan, ku zo ku ne da ku je ku gaya aiki, ku zo ku gaya ma al'umma. Gaya ma al'umma, kuna da integrity da za ku zo ku gaya ma al'umma abin da ya kamata su yi da mai kamata waye ya waye ba? Mutanen Niger su za a convincing. Kuma daɗin abin shine ga 'yan Niger sun yi video sun ƙaryata, an je an saka ku a cikin state. There is even no need ma a tsaya ana neman recommendation ku. Abinda kuka yi hauka ne ku amince ma tun farko ku je don an ba ku kuɗi ku ce da ku je ku wai an ajiye ku an nuna muku za a je a gani a aikace. Ka ji wani maganan banza, maganan lalace mu bai kai haka arewa ba, lalace mu bai kai haka arewa ba. Ya kamata duk abin da za ku na yi, kuna yi a da ƙwaƙwalwa. Kawai dan mutum yana da influence a social media, yana da followers, that doesn't mean dan ya zo ya tallata abu sai ku ɗauka. Ku zama masu tunani makawunan ku, ka gane?
Ku riƙa duba minor details. An baka miliyan 5 ba kafin ka je, da bakin ka ka faɗa. Kuma mutumin da yake fitowa yake alfahari da jahilci a social media, da kansa a pejinsa yana alfahari shi jahili ne. To kai ne za a zo a ɗebo ku a ce za ku je ku zo ku recommend mana wai aikin wani dan mu gane yana aiki ko ba aiki? Ba abin da ake wa mutane Niger, ƙaryan banza, ƙaryan wofi. In dai aiki ne, na je Niger. So nawa muka je Niger? Ka je ka ga hanyoyinsu, je ka ga hanyoyinsu. Ina wadataccen wuta? Duk muna da matsalar rashin ilimi, rashin makarantu ingantattu, rashin asibitoci, sana'o'in yi, ba investment. Ba ku taɓa zuwa kun je kun yi zama da wasu kamfani a ƙasashen waje, sun zo sun zuba kuɗaɗensu cewa gashi za mu zuba a yi kamfani a ibi matasa aiki ba, ko kuma a ƙirƙiri hanyoyi ko kuma ilimin kimiyya ma jama'ar ƙasar ku ba. Dai ku zo ku ibo mutane ku je kuna saba su wai su ga kwalta. Just imagine how myopic tunanin mutanen mu yake. Kwalta ci gaba ne? Kwalta necessity ne, dole ne ma gwamnati, ya zama dole, da wuta da ruwa da hanyoyi dole ne. Wai kuma da shi ne kuke campaign. Just imagine wani ma yazo yana campaign da albashin gwamnati. Just imagine. Ana magana billion dollars investment, kun je kuna magana, kuna ebo magana shirme, har yanzu kuna wannan. And abin da zai baka haushi ba, 1,000 Najeriya fa 30,000 ne na Iran, saboda darajar kuɗin Najeriya ta fi darajar kuɗin Iran. Amma Iran ta iya standing the world power, nuclear powers guda biyu, Isra'ila da Amurka, ta challenging ɗinsu saboda adalci. Ko a Najeriya, duk da tattalin arzikin ku, ya me kuka iya? Ai as far as kai shugaba ne a Najeriya, wai ana maganan shugabanci na aiki, you guys have already failed. Kawai za mu yi manage da waɗanda ko muke da shi, 'yan gwamma-gwamma ne, amma dai wai maganan shugabanci ne, dukkansu mutanen banza ne. Allah ya samu dace kawai.
Ya ce dangantaka abu ne mai kyau, duk da cewa Netanyahu bai da ƙudurin Donald Trump ba na Gaza. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a cikin wannan yammaci wanda shike 11 ga watan 8 2026. Dangane da yadda labarai ke tabbatarwa kuma ingantacce, kamar yadda ku sani cewa Iran ta sha alwashin cewa sai ta kashe Donald Trump a duk wani yanayi, a cikin kowane hali idan ta samu dama. Sakamakon haka ne Donald Trump ya sa idan zai yi tafiya a ɓangaren da ya shafi Laraba wannan, to gaskiya sai ya yadda zai ya ɓoye. A daidai kuma yanzu an rawaito cewa tafiyan da zai yi zuwa Turkiya, a sai dai aka sa shi a jirgin kaya kuma aka ɓoye da shi shigan shi da fitowan shi. Wannan ya biyo baya ne sakamakon cewa ya san cewa idan Iran ta samu dama, to tabbas za ta kashe shi, kuma shi kuma bai so, yana so ya tafi da rayuwar shi. A daidai lokacin da Donald Trump yake cewa shi fa a ciwon da Joe Biden yake fama da shi, wannan shi ta shafa, shi bai ji komai ba, dan wannan abin shi ya shafe shi. A daidai lokacin da kuma kuna kallon cewa Ukraine ta kai ma Rasha wani hari wanda ta yi mata ɓanna mai yawa, a wanda kuma su tabbas ana tunanin cewa Russia nan da anjima za ta iya kai hari dangane da ɓannan da Ukraine ce mata. Sai dai ana ganin cewa tattaunawa yana yin kyau tsakanin ƙasan Oman da kuma ƙasan Iran, wanda duk da cewa Donald Trump bai amince ba, amma dai kuma ya bada wa'annan sakamakon nashi. To ana ganin cewa dai amma a haka din a sakamakon zai haifar da ɗa mai idanu, tunda dai kuma baya shirin, shi ma baya so a koma wannan yaƙi. Sai dai kuma kuna ganin Isra'ila ce ita bata da buƙatar janye da Gaza, domin wannan ƙasa ta cinye 70 cikin kashi 100. A daidai lokacin da gefe guda ba kuna ganin kawai Al-Sayyid yana nan yana ci gaba da rally a cikin ƙasar Amurka domin ya samu ya ɗare wannan kujeran. Haka ita ma Ilham tana nan tana ƙoƙari domin ta ƙara komawa karo na biyu. Wayannan su ne halin da ake ciki a daidai wannan gefe guda. A daidai gefe guda kuma aka dinga yawo da bidiyon yan fim ɗin Hausa gida Najeriya, wanda aka dinga ɗaukowa, musamman wanda ake ce mashi Tanimu Aka, wanda ake nushi aka ce za a iya ma kowa, ba za a yi ma kowa uzuri ba, amma shi kam za a iya mashi uzuri, domin ana ganin yanayin da yake ciki, rashin lafiya ne ko yunwa ne dai, wannan Allah kaɗai masani, sai an bincika an gani. A abubuwa dai suna nan suna ci gaba da faruwa, musamman na gida Najeriya, wanda ina sa nan da anjima insha Allah rabbi za mu kawo muku. A ni ne naku har kullum kuma a huta lafiya, Idris Haruna mai nama falar nake cewa saduwa na alkhairi.
Ƙasar Colombia ta amince da ƙasar Yahudawa ta Isra'ila a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta a duniya a halin yanzu. A wani saƙo da Prime Minister Yahudawa Benjamin Netanyahu ya wallafa a shafin shi na X, inda yake tura godiyar shi ga shugaban ƙasar Colombia, sannan ga al'ummar ƙasar Colombia na amincewa da ƙasar mamaya a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta a taswirar duniya, sannan kuma tare da tabbatar da cewa Colombia din za ta yi aiki kafaɗa da kafaɗa da ƙasar ta Yahudawa domin tabbatar da wato diplomasiya tsakanin su. Wannan saƙo ya ja hankalin duniya a halin yanzu.
A wani sako da ita Colombia ta fitar, ta tabbatar da ƙasar Yahudawa a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta, kuma ta tabbatar da cewa a shirye take da ta kulla kowace irin alaƙa ta diplomasiya ta ƙasa da ƙasa tsakaninta da ƙasar Yahudu. Sannan wannan zai zama wani ɗan ba na alaƙa mai ƙarfi tsakanin ƙasashen guda biyu, wanda kowa zai buɗe ofishin jakadanci a kowace ƙasa daga cikinsu. Prime Minister Yahudu Benjamin Netanyahu ya tabbatar ma duniya cewa yanzu kan ƙasar Colombia tasu ce, sannan shugaban ƙasar Colombia mutum ne na hannun daman su, sannan za su ci gaba da tahiya kafaɗa da kafaɗa da shi domin tabbatar da cewa an ci gaba da ɗaga tutar ƙasar mamaya a tuddan Golan. Kamar yadda ka sani cewa wato Prime Minister Yahudu Benjamin Netanyahu yana alfahari da kowace ƙasa da za ta ayyana ƙasar Yahudu ƙasar mamaya a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta. Domin kuwa har yanzu da akwai daga yawa cikin ƙasashen yamman da ba su ayyana ita ƙasar Yahudu a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta ba, musamman ma kuma ka koma ƙasashen Larabawa da kuma ƙasashen Afirka. To amma dai duk wani mutum da zai yi maraba da ƙasar Yahudu, to shi kuwa zai samu tarba da marabar maraba ga ƙasashen yamma da kuma wato ƙasar Yahudun da kanta, da musamman ma kuma ƙasar Amurka. To a halin yanzu ana ganin cewa ci gaba da ɗaga tutar ƙasar Yahudu da za a yi a saman tuddan Golan, wannan wata ɗaukaka ce ga ƙasar Yahudawa. To amma sai dai ƙasashen duniya kuma wasu sun soki wannan muradi na tabbatar da ƙasar Yahudu a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta kuma ƙasar mamaye da take son ta mamaye gaba ɗayan yankin Jaziratul Arabiya. To a ganin ku, wannan ayyana ƙasar Yahudu a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta da ƙasar Colombia ta yi, shin zai ƙara ma ita ƙasar Yahudun wani karsashi ko wani kwarjini ko wani girma a idanun duniya, ko kuwa dai a banza? Suna na John Tek mai kawo rahoto kai tsaye da Gabas ta Tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. Ba har da ku a nan sashen da muka saba haɗuwa. Allah ya samu dace, na gode.
Jama'a, a yi following wannan bidiyon, a yi liking, a yi sharing don mu ci gaba da kawo muku abubuwan da suke faruwa a duniya gaba ɗaya. Akwai wani taro a kwanakin baya da aka yi a ƙasar Taki, inda manya-manyan shugabannin ƙasashen duniya suka jejje wurin. To a lokacin ƙasar Iran ta yi declaring wato Benjamin Netanyahu da kuma shugaban ƙasar American Donald Trump akan za su yi ramuwar gayya akan kashe musu shugabansu, wato Ayatollahi Ali Khamenei. Su ma sai su mai da martani yadda suka kashe shi, su ma sai sun kashe duka waɗannan mutane da suka lissafa. A lokacin shugaban ƙasan American zai bar ƙasar Washington DC, zai tafi ƙasar Taki. 'Yan jaridu dai sun nuna gashi ya hau jirgi zai tafi ƙasar Taki, ya ɗaga musu hannu, an yi bye-bye. To daga baya kuma an kori waɗannan 'yan jaridun daga wajen, an kori kowa. Ashe ya sauka, an buɗe wata ƙofa daga ƙasan jirgi, ya sauka daga nan, an ɗauke shi a kwantena, wato motar abinci wadda an yi shi a wannan akan wato harkar tsaro, wato a sirrance aka ɗauke shi a kai shi wani jiragen sojoji, wato special force, wadda suka ɗauke shi suka tafi da shi ƙasar Taki. Kuma haka ma a dawowa aka yi wannan abun. Abu dai bai tashi bayyana ba sai kwanan nan. Kun san abubuwa na harkar wato media, harkar jarida da wasu abubuwa. A haka dai abin da ya leak ya fito. Yanzu ya an bayyana cewa ai ga abin da ya yi, ya je ƙasar Taki, inda kuma daga baya za ku je na ihu shi baya tsoron kowace ƙasa, shi zai iya menene. Gashi nan dai zai tafi, tsoron Iran ta hana shi ya hau jirginsa, ya hau jirgin sojoji ya tafi ƙasar Taki. Kaga wannan ya nuna yana jin tsoron Iran kai tsaye, ba zai iya fito ya gaya wa duniya cewa shi ya gaza ya akan wannan yaƙi da yake da ƙasar Iran, sai dai yana so ita Iran ta ce ta gaza, shi kenan ya samu ci gaba a harkar wannan ɗinsa da yake mulkar duniya yadda ya so a duniya. To Allah ya samu dace. A yi following, a yi liking, a yi sharing da mu ci gaba da kawo muku irin waɗannan abubuwan da suke faruwa a duniya gaba ɗaya. Mun gode.
An tambayi Ismail Baga'i na ƙasar Iran cewa ƙasar Saudiya da ƙasar Pakistan da kuma ƙasar Turkiya sun ƙulla alaƙar tsaro tsakaninsu. Wannan ba zai kawo fargaba ga ƙasar Iran ba? Sai ya ce wannan ba wani abu ne mai matsala ba. Ƙasar Iran ba ta da matsala da wannan al'amari. In ma akwai wanda ya kamata ta yi fargaba da wannan, bai wuce ƙasar Isra'ila ba. Saboda ƙasar Isra'ila ita ce barazanar tsaro ga wannan yanki. Waɗannan ƙasashen guda uku sun kasance tuntuni abokan juna ne kuma maƙotan juna ne. Kuma wannan tsaro da suke ƙoƙarin su samar ma kansu, suna ƙoƙari ne su dogara da kansu ba tare sun dogara da ƙasar Amerika ba. Wasu suna ta yaɗa cewa ƙasashen nan guda uku suna yin wannan tsaron ne domin ƙasar Iran. Alhalin waɗannan suna ƙoƙarin su ƙara ƙarfafa tsaronsu domin kare kansu da kare wannan yankin daga barazanar ƙasar Isra'ila.
A halin yanzu ƙasar Egypt tana ƙoƙarin a ƙara ta cikin wannan al'amarin. Zai kasance shugaban ƙasar Pakistan ya ce mafi yawancin wannan al'amarin zai kasance ƙasashen Musulmi a ƙarshe za su dunkule wuri guda, wanda a yanzu muna ta ganin cewa akwai waɗanda suna son su ƙaru a cikin wannan al'amarin, wanda idan ya kasance a haka, gurin ƙasar Isra'ila na mallakar Greater Israel a wannan yankin ba zai taɓa cika ba. In dai suna a dunkule wuri guda, wanda ta yi ƙoƙarin ta farmaka, za su taru a lokaci guda su farmake. Wanda irin wannan al'amarin shine aka ƙirƙira a cikin NATO, wanda ake kira da Article 5. Idan ka farmaki guda, kamar ka farmaki gaba ɗaya ne, za su farmake ka a tare.
A ƙasar Yahudu na shirya sabon hari da za ta kai ma ƙasar Iran. Sabon labarin da na samu kenan. Shugaban ƙasar Amurka na ci gaba da shiga cikin ɗimuwa da firgici na barazanar hallaka shi da ƙasar Iran ta yi, wanda labari ya bayyana game da abin da ya faru a Ankara a ƙasar Turkey da kuma abubuwan da suke ci gaba da faruwa da shi a yanzu haka a cikin ƙasar Amurka. An yi ɗauki ba 'yan bindiga a jihar Kwara, a jihar Kebbi a Najeriya, a Makuku, Isakaba. An kashe 'yan sandan Najeriya kusan guda 12, an kashe 'yan bindiga guda 17 bayan wani ƙazamin hari da 'yan bindiga suka kai su kimanin 250 akan babura waɗanda suka tsallako daga jihar Zamfara. Za kuma mai tsokaci game da rikicin Muslim Muslim da ake tafafatawa tun bayan kalaman Sheikh Sani Yahaya Jingir. Waɗannan su ne a taƙaice abubuwan da za mu tattauna a cikin wannan bidiyo a gurguje. Rahotanni sun bayyana cewa ƙasar Yahudu tana kitsa sabon hari akan ƙasar Iran. Wanda bayan duka abubuwan da suka faru, a ƙarshe dai ƙasar Yahudu ta gane cewa babu nasara a cikin wannan yaƙi, kuma babu wani abu da za ta iya cimmawa. A daidai lokacin da ƙasar Iran ta shagala gurin fafatawa da ƙasar Amurka, ita kuma tana can tana ta shirye-shirye, tana ci gaba da tattara bayanan sirri na yadda za ta yi ta farmaki ƙasar Iran ta yi nasara a kanta, wanda ake ganin wai a cewar su duk abin da suke buƙata na intelligence a kansa kai ma ƙasar Iran hari su nasara sun gama tattarawa. Wai za su kai hari fiye da dukkan hare-hare, girman harin da za su kai ya zarce duka fiye da girman hare-haren da suka taɓa kai ma ƙasar Iran a baya ya kai ga matakin wannan yaƙi. Na ce babbar magana, to Allah ya tabbatar da wannan lamari. Domin ina da yaƙini cewa wannan karan idan za su kai harin, yaƙin zai kasance tsakaninsu da ƙasar Iran ne, babu ƙasar Amurka a ciki. Kuma wani abu da ya faranta mana shine a daidai lokacin da suke ƙoƙarin kitsa wannan hare-hare, ita kuma kanta ƙasar Iran ɗin shirin ta ma baki ɗaya kan uwar gijiyarsu ne. Makaman da take ci gaba da tanaza da shirin da take yi na tarban babban bala'in da ya wuce nasa ne, ma'ana ci gaba da yaƙi da Amurka idan sulhu ba ta yiwu ba. Kun ga ko idan wannan faɗan ya ƙare akan ƙasar Yahudu, ina da yaƙini bi iznillahi ta'ala duniya sai ta ga abin da ta daɗe tana nema akan wannan mummunar ƙasa mai cutar da al'ummar duniya, mai ɓata wa kowa rai da ƙin rashin son zaman lafiya a faɗin duniya. Wanda a yanzu haka dai ba a tabbatar da zuwa wani lokaci ba ne ƙasar Yahudun za ta kai wannan hari. Ko sai bayan lalacewar wannan yarjejeniyar da ake shirin kullawa tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran ne, ko kuma dai hari ne na bazata za ta kai, wannan shine bai bayyana ba. Amma dai rahotanni sun bayyana cewa tana nan tana wannan shiri a wannan ɓangaren kenan. Sai kuma a ɓangaren shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, a baya ga rahoto da aka samu na abin da ya faru a East a Turkey, Ankara, lokacin da ya je NATO summit, wanda aka ce smuggling ɗin shi aka yi a jirgi na yaƙi, ba jiragen shugaban ƙasa da ƙasar Amurka ta fara amfani da su ba, wanda duniya ta kalla abin a matsayin walle na ƙasar Amurka. Ana ta ci gaba da tattaunawa akan lamarin. To ba iya nan ba, wanda aka bayyana cewa yanzu shugaban ƙasar Amurka a cikin ƙasar sama ta Amurka dukkan wani motsinsa yana kan idan yana kan kulawar jami'an tsaro fiye da da biyo bayan barazanar nan tana ci gaba da aiki, kuma rahotanni suna nan suna nuna cewa fa akwai yiwuwar a kowane irin lokaci a kai masa farmaki. Yanzu lamarin ya kai ga hatta filin golf, idan shugaban ƙasar Amurka zai je buga golf, sai an ɗauko air defense system an ajiye a kusa da wannan filin golf ɗin, wanda zai iya farmakan drones ko ƙananan missiles ko helicopters ko dai wasu abubuwa makamantan haka da za a iya cillowa a aika shugaban ƙasar Amurka Donald Trump lahira. Wanda a ɗaya daga cikin embassy ɗin ƙasar Iran da ke Afirka suka bai da martani, suka ce wannan hali da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya tsinci kansa a ciki, a ƙaddara official ɗin ƙasar Iran ne suka tsinci kansa a wannan yanayi na tsoro da firgici.
Ta inda in za su je wani taro sai an zo an aje air defense system a gurin. To da yanzu duniya tana nan ta ɗauka shugaban ƙasa Amurka yana faɗin baƙaƙen maganganu, yana cewa mun ragargaza su, mun sa su cikin tsoro da firgici da ɗimuwa, suna yawo da makamin kare kansa ma a fili, ba sa cikin natsuwa. Na ce tabbas wannan magana haka ne. Yau a da mahukuntan ƙasar Iran ne lamarin ya kai ga wannan matakin, tsoron ya kai ga ko ina za a je sai an tafi da air defense system fara tsoron farmaki. To me shugaban ƙasar Amurka zai yi? Kun san shi da baki. Dama ɗan hararen da suka kai ya fito yana ta kuri, mun ragargaza su, mun lalata air defense system, mun kashe sojojin sama, mun lalata na ƙasa, mun lalata na ruwa, yanzu ba su da komai ba. Kaka bai dinga cika baki yana ta kuri, yanzu gashi na abubuwa sun gagara. Yanzu ga uga kwata kwata shi ne ake yawo da air defense system a kusa da shi saboda tsoron harin ko ta kwana za a iya kai mai farmaki a halaka shi. Na ce Allah mai iko kenan. Yau ƙasar Amurka ce ake irin wannan da ita da shugaban ƙasanta da wata ƙasa. To Allah ne kawo mu wannan lokaci, sai mu ce Allah ya kyauta, Allah ya ci gaba da kare zalunci da azzalumai, Allah ya ci gaba da ba masu gaskiya nasara. Sai a taƙaice abin da ya faru a nan gida Najeriya, an ce 'yan ta'adda kusan kimanin 250 za su tsallako daga jihar Zamfara zuwa jihar Kebbi, suka afka ma rundunar 'yan sandan Najeriya, aka yi ɗauki ba daɗi, matuƙar ɗauki ba daɗi, ɗauki ba daɗin da ya kai ga mutuwar 'yan sanda aƙalla kimanin 12, aka kuma hallaka su 'yan ta'addan guda 17. Wato lamarin rashin tsaro a wannan ƙasa tamu Najeriya sai dai mu ce Allah ya kyauta. Wato abin zai dinga ba wa al'umma mamaki da ta'ajibi. Yana ɗaya daga cikin abin da ya sa bani da interest sosai akan labarin abubuwan da suke faruwa a wannan ƙasa, saboda abubuwan takaici ne da baƙin ciki. Ka rinƙa jin wai ɗan barawo ɗan ta'adda yana yawo akan mashin 200, 300 daga jiha zuwa jiha, ba za a rinka tracing ɗin dukkan wani motsinsa ba. Kai, bai fa kamata a ce wai ɗan ta'adda ba ne ke kama jami'an tsaro hari ba. Kamata a ce farautarsa ake kamar yadda mafarauci yake farautar dabba a daji yana neman ta kama ta. Sai dai a ce in an je kama su a ɗauki ba daɗi da su, ba wai su su rinka kama jami'an tsaro farmaki ba. Wannan abun yana matuƙar ban mamaki. Ya kamata a ce yaƙi da ɗan ta'adda, ɗan ta'addan nan neman sa ake ruwa a jalla, ba za a huta ba ana neman shi yana gudun tsira. Amma yau a Najeriya 'yan ta'adda ne suke kama jami'an tsaro farmaki. Haka za ka ji an ce sun kai ma bariki kaza hari, wanda kamata ya a ce 'yan ta'addan nan farautarsa ake yi har sai an ƙarar da su. Amma a ce yau 'yan ta'adda ne za ku ga wai su ne suke kai ma jami'an tsaro farmaki a sansani, su ne suke tara hanya su ma jami'an tsaro kwanton ɓauna. Jama'a, wannan lamari yana cike da ban mamaki da ban al'ajabi, wanda wannan abu in dai a irin wannan tsarin ne magana ya ƙare, ai ba zai ƙare ba. Kuma wani abin takaici, a duk duniya a nan ƙasan ne kaɗai nake jin labarin wanda fi kowa baƙin zalunci da ta'addanci kamar ɗan ƙungiyar Ba Boko, kaga an kama kamar mutum 200 wai an yafe musu laifinsu. Idan ana maganar mugun ta'addanci a faɗin duniya, babu wani ta'addanci da ya kai na ɗan ƙungiyar Ba Boko. Kowace ƙasa da kuke jin suna ta'addanci, kwatankwacin irin wanda suke ko sama da wannan. Saboda ɗan ƙungiyar Ba Boko ne zai zo coci ya sa bom, ya zo masallaci ya sa bom, ya je kasuwa ya sa bom, ya kwashe matan mutane. Shi ba ma cewa zai a bashi kuɗin fansa ya sake su ba, aurar da su zai yi. Ya je ya aurar da su, ya masu ciki, ya haifi yara, su wulaƙantar da rayuwar ɗan adam. Amma jama'a, ƙarshe sai a kama kamar 200 ko 300 a cikinsu, a zo a ce wai za a wai brainwashing ɗinsu, wai a gyara masa tunani, wai a sake su a mai da su cikin al'umma. Ni duk duniya na taɓa ganin inda ake yin haka? Ta ina za a zauna lafiya a ce ƙasa ana irin wannan abin? A faɗin duniya a nan ƙasar na taɓa ganin ana irin wannan abin? Wannan lamari yana ban mamaki. To a irin wannan tsarin yaushe lamura za su zo ƙarshe? Me irin wannan ɗanyen aikin a ce wai shine ake mai wannan abubuwa, a ce an yafe mai? Jama'a, Allah ya kiyaye, Allah ya kawo mana ƙarshen wannan fitintunu. Amma maganar wannan ƙasa ta mu Najeriya, sai dai mu ci gaba da sa kanmu a cikin addu'a kawai, amma abubuwa suna tafiya ba daidai ba. Sai kuma magana ta ƙarshe akan batun rikicin Muslim Muslim da ake ci gaba da yi a wannan ƙasa, wanda na yi bidiyoyi, na yi jawabai kala-kala gwargwadon fahimta ta. Ni ɗan adam ne kamar kowa, akwai abin da zan iya fahimta daidai, akwai abin da zan iya fahimtar sa ba daidai ba, kuma ina karɓan gyara idan aka mun, in na fahimci lalle hujjar ta fi tawa ƙarfi. Dama haka ya kamata ya kasance. To amma jama'a, a nan maganar da na zo ne shine saƙo ne nake so na aika ma mabiya addinin Kiristoci a faɗin Najeriya da ma Afirka baki ɗaya akan wata matsala da take ci gaba da faruwa bayan batun Muslim Muslim da ake ta rikici a kai.
Shine kalmar kiran Kiristoci kafirai ko arna, wanda duk lokacin da wani malami ya zo ya amfani da irin wannan a kalmar akan Kiristoci a faɗin Najeriya, su fito su ta ƙara, suna kururuwa, suna faɗin baƙaƙen maganganu, suna cewa an faɗa musu kalmar da bai kamata a ce an faɗa musu ba. Sai na ce wannan abun yana cike da ban mamaki da ban al'ajabi. To a al'ummar musulmin duniya, Allah ya ƙara mana haƙuri, Allah ya ƙara mana imani. To ni ban taɓa ganin waɗanda ake cin zarafinsu, ake cin zalinsu, ake cutar da su, ake tozarta su ba kamar al'ummar musulmi a faɗin duniya, ba ma Najeriya ba. Yau an kai matakin da dukkan wani mugun laifi da wani mutum ya aikata, in dai sunan wannan mutumin musulmi, to ba za a yi amfani da kalmar ta'addancin a kansa ba, sai an jingina ta da kalmar musulunci, saboda a ɓata ba addinin suna, a ce mai Islamic jihadist, Islamic terrorist. Wannan zalunci ne. Mu kuma ba ma amfani da wannan kalmar akan dukkan wani mutum da aka kama ya aikata laifi, ko da ba ɗan addinin ba ne, mace mai Christian terrorist, Christian jihadist ko something like that. Ba ma amfani da irin wannan kalmomin. Amma yau saboda baƙin zalunci, duk wani ɗan ta'adda, ɗan ƙungiyar ba boko ne, ɗan ansari ne, cikin Lakurawa ne, cikin 'yan bindigar daji ne, ɓarawon kaza ne, ɓarawon menene, in dai sunan shi musulmi, to yau mutanen nan ba za su iya haƙura su danganta shi da laifin da ya aikata ba, sai sun yi amfani da kalmar musulunci a cikin ta'addancin da yake aikatawa. Wannan shine zaluncin da mutanen nan suke mana. Amma wai yau kalmar kafirai ko arna, idan aka yi amfani da ita a kansu, wai har suna da bakin da za su fito suna zagi, suna kururuwa, suna cewa wai an musu ba daidai ba. To da mu da ku, waye marasa adalci? Ai duk duniya ban taɓa ganin marasa adalci kamar ku ba. Duk ƙungiyoyin da suke ta'addanci a faɗin Afirka da Najeriya baki ɗaya, musulmai sun fito sun barranta kansu da ayyukan waɗannan ƙungiyoyi, amma kun ƙi haƙura. Haka nan kuke jingina mana waɗannan ƙungiyoyi, kuna cewa waɗannan ƙungiyoyin na musulmai ne, hasali da yadda addinin musulunci suke irin waɗannan ayyuka, kuma ƙarya ne. Hujjoji da dama mun kawo muku su cewa waɗannan ƙungiyoyi ba namu ba ne, assasa su aka yi don su rusa addinin mu, ayyukansu ya zama da shine abin da yake wakilta addinin musulunci. Nan ga ƙungiyar Baboko, ɗaya daga cikin 'yan majalisun ƙasar Amurka, Scott Perry, ya fito ya faɗi jerin ƙungiyoyin da ake ɗaukar nauyinsu daga ƙasar Amurka ta hanyar amfani da ƙungiyar USAID, har da ƙungiyar Baboko a ciki. Me ya kai ga a ce ƙungiyar Baboko, ƙungiya daga ƙasar Amurka, tana bulbulo mata kuɗi? Me ya haɗa wannan ƙungiyar da ƙasar Amurka? Ba musulmai suke wakilta ba, ba musulunci ba ne. Waɗannan ƙungiyoyin an ƙirƙire su ne don ɓata image ɗin musulunci a faɗin duniya. Su rinka kabbara, suna kiran sunan Allah, suna kashe musulmai, suna kashe waɗanda ba musulmai, suna cewa musulunci suke ƙoƙarin a ɗabbaƙawa. Kuma bayan addinin musulunci ba haka ya koyar ba. Saboda haka mun riga mun san tushen waɗannan ƙungiyoyi, an assasa su ne don a ɓata ma addinin musulunci suna, don a kyamaci addinin musulunci. Duk inda musulmi yake a faɗin duniya, a rinka kiran shi da 'yan ta'adda. A 'yan kwanakin nan wani irin ɗauki ba daɗi ne ba ya Afirka ba, a ƙoƙarin kifar da gwamnatocin wasu ƙasashe da suka juya ma Turawan Faransa baya, Nijar, Mali, Burkina Faso, ga baki ɗaya waɗannan ƙasashen sun juya ma ƙasar Faransa baya. Dalilin juya ma ƙasar Faransa baya, aka bulbulo musu 'yan ta'adda, waɗanda ga baki ɗaya 'yan ta'addan nan suna ikirarin jihadi ne na musulunci, kuma Faransa ce take ɗaukar nauyinsu bisa dalilai da hujjoji ƙwarara da aka tabbatar da haka. Me ya haɗa Faransa da ƙungiyoyin jihadis? Saboda haka waɗannan ƙungiyoyi tushensu ba na musulunci ba ne, ba musulunci suke ma aiki ba, wasu ƙasashe ne suka ƙirƙire su don su ɓata hoton addinin musulunci, amma ba su da alaƙa ta kusa ko ta nesa da addinin musulunci. Ƙungiyar ISWAP, ƙungiyar ISIS, kai yanzu hatta 'yan ƙungiyar Azawad wanda suke ƙasar Mali, waɗanda suka so za su kifar da gwamnatin ƙasar Mali, su waye suka yi sponsoring ɗinsu? Haɗaka ce ta ƙasar Faransa da ƙasar a Ukraine, wanda ita Ukraine ta shigo yaƙin ne a dalilin kasancewar akwai sojojin Rasha a cikin ƙasar Mali, wanda ake kiransu Africa Corps, a da ana kiransu da Wagner. Wannan yaƙin da mummunar gaba da ke tsakanin Rasha da Ukraine da ake fafata wannan yaƙi shine ya gayyato ƙasar Ukraine cikin ƙasar Mali. Amma asalin wannan shiri an yi shi ne don a kifar da gwamnatin ƙasar Mali a bisa bijirema ƙasar Faransa da ta yi. To.
To waɗannan ƙungiyoyin na jihadis da ake zuwa a ɗauko su, a ba su makamai, a turo su sifar da gwamnati, suwa suke ma aiki? Waɗannan ƙasashe na musulmai ne? Ba na musulmai ba ne. Saboda haka babu wata ƙungiya ta musulunci da take ikirarin jihadi wai musulunci take so ta ɗabbaka. Ƙarya ne. Ƙungiyoyi ne ake amfani da su don ɓata ma addinin musulunci suna, don a tarwatsa ƙasashe, kuma a shiga a kwashi albarkatun arzikin waɗannan ƙasashe. Amma sai su rinka kiran sunan Allah, suna kashe mutane, suna bidiyoyi, suna watsawa don a ce wannan shine siffa ta musulmai, kuma ƙarya ce. Amma haka musulmai suke haƙuri, sun zo sun yi bayanin duniya, sun barranta kansu da waɗannan ƙungiyoyi. Amma da wani abu ya faru za ku ce Islamic jihadist, Islamic terrorist. Yanzu mutum ƙwaya ɗaya za a kama ya aikata wani laifi, a jin maimakon a tuhume shi da laifin da ya aikata, sai a ce wannan laifin ai musulunci ne koyar da shi, saboda baƙin zalunci da son zuciya. Kuma haka nan muke haƙuri da ku. Amma saboda an yi amfani da kalmar kafirai ko arna, sai ga mutum wai ya fito yana kumfar baki, yana faɗin baƙaƙen maganganu, wai akan me za a kira shi wai arne ko kafiri? To ya kai kalmar ka kira mutum ɗan ta'adda? Ba kwa kira mu 'yan ta'adda? Ba addinin mu kuke jingina da addinin ta'addanci ba, bayan ta'addancin bai da alaka ta kusa ko ta nesa da addinin mu ba? Wannan ita ce gaskiyar da ba kwa so a faɗa muku, kuma sai an faɗa muku. Kuma kalmar kafirai ko arna a bakin Bahaushe ko a bakin musulmi so tari ba tana nufi akan specific ma mabiyin addinin Kirista ba ne. Kawai ta zama kalma ruwan dare da musulmi yake amfani da ita akan dukkan wani mutum da ya saba ma koyarwar addinin musulunci. Yau atheist musulmi zai iya kiran shi da arni, ba ma guje musulmi zai iya kiran shi da arni. Kai, ko ma dai wani irin addini kake wanda bai da alaka da addinin musulunci, kawai kalma ce da Hausawa ko kuma ce musulmi suke amfani da ita ta arna ko kafiri. Yau ko musulmin ne kafirce ma Allah, kawai zaka iya jin Bahaushe ko musulmi ya kira shi da kafiri. Saboda haka wannan kalmar ba wai ana specific don a destroy ɗin addinin ba ne ko a jingina ta ga zallar Kiristocin Najeriya su ake ce ma arna ko kafirai. A'a, wannan kalmar ta zama kalma ce kawai da ake amfani da ita da ta zama gama gari a bakin musulmi akan waɗanda ba mabiya addinin musulunci ba, amma ba don a targeting ɗin Kiristocin Najeriya a rinka ce musu kafirai ko arna ba. Idan ku na ɓaci ana kiran ku da wannan kalmar, ku daina jingina ma al'umman musulmi ta'addanci. Mu ba 'yan.